Wal auliya'i, ruhina kuma yana yi wa ƙutubai madadi, yana yi wa arufai madadi, yana yi wa waliyai madadi. Min ladun Adama ila nafak fi min nash'at Adam ila nafak fi tun da aka tsira halittar Annabi Adam, duk waliyin da ya zo tun daga kan Annabi Adam har a busa ƙaho, in ji Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ce to daga ruhi na ya samu, duk abin da ya same shi daga ni ya samu, in ji Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. An zo da hikaya gaban Shehu Tijjani cewa Sidi Abdulkadir ya ce kafarsa ta take kan dukkanin wani wali. An ce Shehu Tijjani yana kwance muɗaji'an, yana mai kishin gide, sai ya tashi ya zauna, sai ya haɗa ƙafafuwansa guda biyu, ya ce ƙafafuwansa, waɗannan ƙafafuwan ƙadama ya hata ni ala raqabat kulli wali, waɗannan ƙafafuwan na guda biyu sun take kan dukkanin wani wali. An ce Muhammadu Gali sanda ya zo, saboda haka sai ya sami Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, tunda an ce yana daga cikin manyan manyan sahabban Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yana daga cikin manyan sahabbai, kuma ya kasance ba mai tsoro bane wajen irin waɗannan tambayoyin. Sai yake tambayar Shehu Tijjani: "Ya sayyadi, anta fi sahwi wal baqa'i aw fi sukhri wal fana'i?" Wai ya Shehu Tijjani, shin kana cikin a watsake kake ne cikin sahwi wal baqa'i, a watsake kake, ba wani abu ka sha ba, ba kuma a cikin maye kake wanda ya sha halar ya sha wani abu daga fadar Allah ba, ba kuma a cikin fana'i kake ba, Shehu Tijjani? Shehu Tijjani ya ce masa a yana cikin sahawal baqa'i, a watsake nake. Sai Muhammadu Gani yake ce da Shehu Tijjani: "To ya Shehu Tijjani, ya za ka yi da maganar da Sidi Abdulkadir ya faɗa shi kuma da ya ce kafarsa ta take kan dukkanin wani?" Sai Shehu Tijjani ya ce: "Gasgata abin da Sidi Abdulkadir ya faɗa, ka gasgata shi, kafarsa ta take kan dukkanin wani waliyi da yake zamaninsa." Shehu Tijjani ce: "Amma ni biyu na haɗa, kafafuwa na biyu na ci." To wannan shine abin da waliyi yake, in ya samu waliyi dan uwansa, to sai ya tabbatar da abin da waliyin nan ya kuma gaskata shi. So da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu martabarsa ba za ta faɗi ba. Wannan ce ta sa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa da abin da ya zo Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim sai ce: "Ni khalifan Shehu Tijjani." Shehu Ibrahim bai taɓa cewa yau na fi Shehu Tijjani ba. Abin da yake cewa khalifan Shehu Tijjani ne, saboda me? So da martabar su ruhi ne, maganar ake ruhi ne ga baki ɗaya iri ɗaya. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya faɗi irin waɗannan maganganu a cikin Usulu. Shehu yana cewa: "Wajobi fayabin fil ma'arifin lam tura faqad qasural aqtabu an darki shawiya." Shehu ce ina da wani gefe, ina da wata martaba fil ma'arifi, a cikin sannai na Allah, lam turam, da ba a riskarta, wani mutum bai isa ya riski martaba ta ba, haramun ne ma wani ya kirarin martaba ta, ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Faqad qasura al aqtabu an darki shawiya. Aqtabul ummatul Muhammad sun dawo sun ce: "Shehu, ba za mu iya ba, kai ne shugaban mu, kai zaka wuce." So yana gaya mana wannan bi fadl ilahi nasu, ba don komai bane, falala ce ta Allah. To haka martaba Shehu Tijjani take, falala ce ta Allah. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim yana cewa bi fadl ilahi.